Masu kallonmu da sauran mu, ina muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin shirin Daga Hasken Annabta, a inda muke tattaunawa cikin tarihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim. Bayani da kirari da yabo da jinjina ya gabata a gabanin mu je hutun rabin lokaci. Sannan idan ba ku manta ba, shirin namu muna tattaunawa ne da abokin shirin namu wanda aka fi sani da suna Malam Umar Abdullahi Sade. Zan yi amfani da wannan daman in ƙara lale marhabin da bakon shirin namu. Allah gafarta malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Umar Abdullahi Sade. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, Malam, ka fara mana bayanin tarihin Annabi Yaqub da inda aka haife shi da yadda rayuwar shi ta kasance daga farko da irin addu'ar da ya samu mai albarka ga ainihin mahaifin shi wanda har ya zama ya yi ta'asiri game da ɗan uwansa.
Na'am. Na'am.
Mahaifiyar Annabi Yaqub ta umarce shi ya yi hijira zuwa Hairan don ya zauna a can.
Na'am.
To, Annabi Yaqub ya tafi Hairan. Me ya faru ko kuma abin ya kasance bayan zuwan shi ƙasar Hairan?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu ya yi hijira zuwa ƙasar Harran, kuma ko hijira za a ce masa ko ya tafi ziyara zuwa ƙasar Harran.
Na'am.
Da ya je wurin kawunsa, tunda yana matashi a ɗabi'ance, to zai nemi aure.
Na'am. Na'am.
Ko an zo minzilin neman aure a rayuwarsa.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai ya nemi akan zai auri ɗaya daga cikin 'ya'yan kawun nasa.
Wato ƙanin mahaifiyarsa kenan.
Na. Sai shi kawun sai ya ce masa, to wacce ka neman nan fa ƙarama ce.
Na'am. Na'am.
Mu kuma al'adance muna aurar da babba gabanin aurar da ƙarama.
Aurar da ƙarama. Na'am.
Ya ce masa to shikenan. A wani da yake tarihi yana bambanta.
Na'am.
Wasu sun ce ya fara auren babbar
Na'am.
har kuma ta zo ta rasu.
Allahu Akbar.
Sannan sai ya auri ƙanwarta.
Na'am.
Amma mafi yawan wanda suke ambaton tarihi shine ya haɗa su duka biyu.
Na'am.
Ya auri babbar wacce ake ce mata Layya.
Na'am.
Ya auri ƙaramar wacce ake ce mata Rahil.
Na'am.
Su biyun suka zama matansa a lokaci guda.
Ya da ƙanwa.
Ya da ƙanwa. Amma da sharaɗin da ba mahaifinsu ya masa.
Na'am.
Sharaɗin da ya masa shine ya ce masa, za ka mini aiki na shekara 6.
A matsayin kamar sadaki kenan.
A matsayin yawwa, a matsayin kamar sadaki da za in ka cika shekara 6 sai in baka.
Na'am.
To wasu suka ce ya yi shekara 6 ya aure ta farkon. Wasu suka ce bayan nan kuma ya sake yin shekaru 6 sannan ya aure ta biyu.
Na'am.
To waɗannan matan nasa guda biyu su ne suka haifa masa dukkanin zuriyoyinsa da suka hayayyafa bayan shi.
To malam, ka yi ishara akan cewa Annabi Yaqub ya auri mata guda biyu, ya da ƙanwa.
Na'am.
Wannan yana nuna mana halascin yanzu mutum ya iya auren mace biyu wa lokaci ɗaya kuma ya da ƙanwa. Alal misali, ka auri Hassana da Usaina ko kuma ya da ƙanwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ya halasta?
Wannan bai halasta ba a yanzu.
Bai halasta ba.
Bai halasta ba yanzu, duk da cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ana ruwaitowa cewa ya yi wannan. Malamai suka ce saboda a lokacinsu ko a shari'arsu ya halatta a yi haka.
Na'am. Na'am.
Ya halatta mutum ya haɗa tsakanin 'yan uwa, ya da ƙanwa.
Ya da ƙanwa. Na'am.
To amma a wannan shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya halatta saboda nassin aya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci cewa hurrimat alaikum ummahatukum zuwa ƙarshen ayar, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Illa ma. Na'am.
Cewa ku haɗa 'yan uwa mata guda biyu ko sama da haka a aure a ɗaki ɗaya lokaci ɗaya, to wannan haramun ne a yanzu.
Na'am. Allahu akbar.
Haramun, hurrimat.
Baya halasta.
Ma'ana hurrimat alaikum an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Illa ma qad salaf. Na'am.
Abin da ya riga ya wuce gabanin saukar wannan aya, shi kam Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yafe, kuma a hakan ma sai da aka umarci mutane suka rarraba tsakaninsu in akwai ɗin a wannan lokacin.
Na'am. To amma algafarta malam.
Saboda haka babu a wannan shari'ar tamu babu wannan.
Na'am.
Na'am.
Haramun ne a shari'ar musulunci mutum ya auri ya da ƙanwa a lokaci ɗaya. Amma yana halasta bayan mutum ya auri ya, sun yi zama, ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ya zama ƙila Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarta ko kuma sun rabu, ya halasta kuma ya auri ƙanwarta?
To ka kawo matsaloli guda biyu.
Na'am.
Ta rasu ko kuma sun rabu, da bambanci tsakaninsu a fiqihu.
Eh. Na'am. Na'am.
Idan rasuwa ne shikenan, babu saɓani tsakanin malamai cewa zai auri 'yar uwarta.
Na'am.
Galibi kuma ana samun haka ɗin.
Eh.
Ko Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya zama dhunnuraini ne saboda ya samu wannan hasken daga gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aure ta farko ta rasu, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ta biyu.
Na'am. Na'am. Mm. Allahu akbar.
Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta biyun ta rasu ya ce da yana da wata da ya ƙara masa.
Allahu akbar.
Dan haka ana samun irin haka, ko dan ma saboda 'ya'yan ta farkon sai a ce ta je ita ta biyun ta je ta kula da 'ya'yan 'yar uwarta.
Mm. Na'am.
To amma idan kuma ya zama rabuwa ne fa saki uku, to malamai sun yi saɓani, amma zancen da al-Imam Shafi'i rahimahullah ya fi ingantawa shine ya halatta.
Na'am. Na'am.
Ya ce ai saki uku yana nuna rabuwa na har abada ne.
Mm. Talaqul batta ne.
Yawwa, tunda yana ana cewa at-talaqul ba'in, wani saki ne wanda yake nisanta tsakanin ma'auratan guda biyu.
Na'am. Gaskiya ne.
Babu igiyan aurensa a kanta ko da guda ɗaya ne.
Mm. Na'am.
Don haka sun rabu gaba ɗaya, ta zama masa ajnabiyya 100%.
Mm.
Don haka ta wannan fiskar ya halatta ya auri 'yar uwarta. Wannan shine maganar da Imam Shafi'i rahimahullah ya yi.
Amma algafata malam, kamar wani ya ɗan zai ɗan taɓa ɗabi'a, sai ka ga mutum a ce mutum ya auri ya sun rabu, kuma ya zo ya auri ƙanwar ƙila, kuma ka san iyayen namu mata hadahumullah, ba mamaki shaiɗan ya shiga tsakani, amma dai a musulunci ba laifi ba ne.
Eh. Na'am. Mm. Mm. A shiga gaba ko wani abu, ƙwarai da gaske in bai zama laifi ba a musulunci, ko sun yi wannan sai dai su yi shi a al'adance.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine.
Na'am. To Allah gafarta malam, ka mana bayanin cewa Annabi Yaqub ya auri mata har guda biyu kuma sun samu zuri'a.
Na'am. Mm.
To ya rayuwar Annabi Yaqub ta kasance bayan wannan aure nasa?
Mm. Bayan wannan aure ya zauna kaɗan tare da shi kawunsa a wannan lokaci, ƙanin mahaifiyarsa, ya ɗan zauna da shi na wasu shekaru.
Na'am.
Kuma zaman da suka yi, Allah Maɗaukin Sarki ya albarkaci rayuwar Annabi Yaquba ta hanyar haihuwa.
Na'am.
Ya samu zuriya.
Na'am.
Wasu suka ce ita ƙanwar ita ce ta fara haihuwa.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a yar ce ta fara haihuwa, har ma ƙanwar ta yi addu'an ita ma Allah ya bata 'ya, ya bata 'ya'ya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan suka ce a karon farko bayan yar ta haihu, ta haifi kuma duka 'ya'yanta kusan dukansu maza.
Allahu akbar.
Yanda suke jero sunayensu irin su Rubil, irin su Shamun, irin su Yahuza, dukansu 'ya'yanta ne.
Na'am. Na'am.
To da ta haife su, ta haifi maza wajen guda biyar ko shida.
Na'am.
Tana haifansu, ita kuma ƙanwar ita ma wani abu sai ya shiga ranta na ɗabi'a cewa bata samu haihuwa ba.
Na ɗabi'a.
To a nan ne fa ta ci gaba da yin addu'a.
Allahu akbar.
Ta ci gaba da yin addu'a Allah Maɗaukin Sarki ya bata ita ma haihuwan nan.
Allahu akbar.
To amma wasu suka ce sai ta ba da baiwarta ga shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam kyauta, saboda dai a ɗan samu sauƙi.
Na'am. Allahu akbar.
Ita ma kuma baiwar ta haihu tare da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Daga baya kuma ita ma Allah ya sa ta haihu. Farkon wanda ta fara haifa shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, sannan kakansa ma, shi ma baban kakansa ma annabi ne na annabawan Allah.
Mm. Mm. Mm-mm. Baban kakansa kenan. Allahu akbar.
Dan haka ɗanta na farko kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai kuma Binyamin wanda shine ƙani da kuma autan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Annabi Yusuf. Na'am. Na'am.
Sai zama kenan 'ya'yan yarta su ne manya, sai kuma 'ya'yanta guda biyu wanda su ne ake ambato a tarihi cewa ta haife su.
Na'am. Na'am.
Daga nan ne sai shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce kai, yanzu kan fa ya kamata a ce ya koma wurin mahaifansa.
Gaskiya ne.
Dan abin ya girma, rayuwa ta yi tsayi.
Na'am. Gaskiya ya koma can Palestine kenan.
Sannan kuma iyalansa kuma sun fara yawa. Ya kamata ya kai su ga iyayensa su ma su gani, su sanya albarka a cikin wannan zama da suka yi.
Mm. Mm. Na'am.
To a nan za mu iya ɗaukan abubuwa guda biyu a cikin rayuwar da ya yi a nan ƙasar Harran.
Na'am.
Abu na farko shine yanda ya kyautata zamantakewansa tsakaninsa da su mutanen da ke garin.
Na'am.
Shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, har ma lokacin da zai tafi ɗin, sai kawun nasa yake cewa kai, gaskiya zan yi kewarka ƙwarai da gaske.
Na'am. Wato sirikinsa kenan.
Surkinsa da kansa yake cewa zan yi kewar yanayin zamantakewan da muka yi da kai, zan ta tuna ka.
Na'am. Allahu akbar.
Ina ma a ce da ka zauna mana, irin dai wannan bege da ake nunawa da shauki lokacin da mutum zai bar wuri in ya zama ana zaman lafiya tsakaninsa da mazauna wajen.
Allah. Allahu akbar.
Sai yake cewa haka ne, amma dai a yi haƙuri zan je in ga iyayena da sauransu.
Na'am.
Ya ce to tunda haka ne, to ka tambaye ni a cikin dukiyata gaba ɗaya, ka tambayi duk abin da kake so. To kaga wannan yana nuna darasi mai yawa tsakanin abin da ya faru tsakaninsa da shi da kuma mahaifin matansa.
Na'am. To Allah gafarta malam, gabanin ka je da nisa.
Na'am.
Idan muka kalli rayuwar Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim da sirikin nan nasa, sai mu dawo mu kalli waƙi'in mu kuma a yau.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka kalli ma'aurata a wannan zamanin namu, za ka ga sun kasu gida biyu.
Mm.
Wani tsakanin shi da sirikinsa 'yan nauyi ce.
Na'am.
Bai iya ido huɗu da shi, bai iya zama da shi, bai iya kowace mu'amala da shi.
Mm. Mm.
In ya ga ya ɓullo ta nan, sai ya ta can.
Shi zai ta can. Mm.
Wannan kashi na farko kenan.
Mm.
Kashi na biyu kuma, shi gaba ɗaya ma iyayen matarsa bai ma ɗauke su a mutane ba.
Mm.
Zai yi mu'amala da su kamar yadda zai yi mu'amala da mutanen gari.
Mm.
Da haka in yana yin wani abu mai kyau ne ko mara kyau, ba nauyi, ba girmamawa, ba mutuntawa, yana ganin ba su da wani bambanci.
Mm.
To yaya ya kamata rayuwar musulmi ta kasance da surukansa a tarbiyya irin ta addinin musulunci?
Mm. Gaskiya abin da ya kamata shine a samu fahimtar juna tsakanin su mazajen.
Na'am. Na'am.
Ma'ana mahaifin yarinya da kuma mijin yarinyar.
Na'am.
A samu fahimtar juna kamar yadda aka samu kyakkyawar fahimta tsakanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda ya auri 'ya'yansu da kuma wanda suka auri 'ya'yansa.
Sallam. Gaskiya ne.
Waɗannan khalifofi guda huɗun nan, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, su iyaye ne ga matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha da Nana Hafsa.
Sayyidina Abubakar.
Na'am. Mahaifi ne ga Nana Aisha radiyallahu anha.
Na'am.
Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu mahaifi ne ga Nana Hafsa radiyallahu anha.
Na'am.
Sai kuma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi kuma miji ne ga Zainab da Ruqayya, ko Ruqayya da Ummu Kulthum, kamar yadda ake faɗa.
Na'am.
Sannan kuma sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi kuma miji ne ga Nana Fatima.
Mm. Na'am.
Biyu sun aura, biyu sun aurar wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yanda suke mu'amala a tsakaninsu zai baka sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsakiyansu a matsayin mutum mai adalci, mutum mai son su da sowa gidajensu alkhairi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da zaran surki ko mahaifin ya ya ji wani abu ya faru da ‘yarsa a gidan aure, to idan yana so ya zama dattijo a musulunci, abin da ya kamata ya fara yi shine ya tuntuɓi mijinta.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine dattako.
Na'am.
To wannan abun zai bashi wani matsayi a cikin zuciyar shi surkinsa, shi ƙaramin kenan, mijin ‘yar.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Sannan kuma idan ya ji abin da ya faru a tsakaninsu, ya zaunar da wannan ya ji abin da ya faru, ya zaunar da wannan ya ji abin da ya faru ta hanyar da ya fi dacewa, to ya yi adalci a tsakaninsu.
Mm. Allahu akbar.
Ya yi adalci a tsakaninsu don daman dole ne a samu rashin jituwa tsakani.
Yau da gobe.
Nana Fatima radiyallahu anha wata rana ta zo take cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana so a bata khadimi mai mata hidima, don aiki a gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya mata yawa.
Na'am. Na'am.
Cikin hikimomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya mata? Kawai ya bata addu'a.
Addu'a?
Eh, ya bata addu'a. Ya ce wannan addu'ar ya fi miki alkhairi akan khadimi.
Allahu akbar.
Saboda haka ki je ki ta yin addu'a, Allah ya miki albarka a cikin zuriyanki, Allah ya miki albarka a cikin 'ya'yanki. Ya fi gashi kuma mun ga wannan addu'ar tasirinta.
Gaskiya ne. To, algafata malam,
Ka gani? Na'am.
ka zo da wani abu da ya so ya bani mamaki.
Mm.
Cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu dukkan surukan Annabi ne.
Mm. Sallallahu.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura a hannun Sayyidina Abubakar da Umar.
Na'am.
Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu kuma ya aura a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To me isa duniyar Shi'a ba ta ambaton waɗannan gaba ɗaya, kai ka ce ma Annabi bai da wani sarki a duniya sai Sayyidina Ali?
Mm. Mm. Sai Sayyidina Ali.
Kuma ka ce Sayyidina Uthman ‘ya'ya biyu ya haifa.
‘Ya'ya biyu ya aura daga.
To me ke faruwa ba a sanin ko waɗancan ba ko ‘ya'yan riƙo ne Sayyidina Ali ya aura a hannun Annabi, kila ba Annabi ba ne ya haifi ‘ya'yan.
Mm. To gaskiyar magana dama idan an ce za a yi addini da ra'ayi, to za a samu matsala.
Na'am. Haka yake.
Su dai addinin su suna yi ne daga da molonka su 'yan Shi'a.
Suwa? Me molanka?
Abu ne zai zo musu daga shaiɗan ko daga tunanin ɗaiɗaikunsu sai su ɗora mutane a kansu.
Mm.
Amma ba yanayin yadda sauran musulman duniya suke yi ba.
Na'am.
Sauran musulman duniya su suna neman dukkan wani al'amari na rayuwarsu da na addini suna neman sa ne daga wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In sun ji wannan abun to shikenan su sun yarda.
Na'am.
Amma idan ba su ji ba to babu ruwansu. Sannan kuma duk abin da suka ji to za su tabbatar da shi a yanda suka ji shi, babu ra'ayi. To wannan shine bambancin su tsakaninsu da sauran musulman duniya.
Na'am. Na'am.
Komai suna yi ne a bisa son zuciya.
Na'am.
Dan hatta khalifanci ma ai ko imamanci tsakanin imamansu guda 12 da suke ambato, to sun gina shi ne akan son rai.
Mm. Na'am.
Ballantana kuma a ce surkin Manzon Allah ko magana akan surkuntan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da sauran sahabbai.
Na'am.
Imamancin ma wanda ya fi komai komai muhimmanci a wurinsu sun taƙaita shi kaɗai a gidan al-Imamu Al-Hussein radiyallahu anhu.
Na'am. Wanda yake wato ɗa ne ga Nana Fatima.
Ɗa ne ga Nana Fatima.
Na'am.
Me yasa a cikin 'ya'yan Al-Hassan babu imamin 'yan Shi'a?
Duk da gashi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Yawwa, shine tambaya. Saboda abin da ke ransu na ƙin su zuriyan Al-Hassan da shi kansa Al-Hassan radiyallahu an, da kuma soyayya da suke wa 'ya'yan Hussein saboda 'yarsa kamar yadda ake faɗa ta fito ne daga ƙasar Farisa. Da haka su komai nasu suna yi ne a bisa son rai.
Da ƙabilanci.
Amma dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi 'ya'ya kuma sanannu ne, duk duniya sun sani.
Na'am.
Kuma ya aurar da 'ya'yansa guda biyu ga Sayyidina Uthman radiyallahu an, sannan kuma shi ma ya auri 'ya'yan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ko da kuwa 'yan Shi'a za su ƙi,
Ko sun so ko sun ƙi.
ko sun so ko sun ƙi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To Allah ya sauwaƙe. Malam Umar, ka yi bayanin cewa Sayyidina wato Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim ya haifi 'ya'ya kuma har ya zauna a ƙasar Harran. Bukata ta sa ya dawo Falastin.
Ya dawo gida.
To ya rayuwar shi ta kasance bayan ya dawo Falastin tare da ainihin iyayensa?
Gabanin ya dawo gidan kai, mu ambaci abin da ya faru tsakaninsa da surkinsa na kyautatawa da kuma nuna cewa wannan surkin nasa ya yarda da abin da aka masa ko ya tabbatar da abin da aka masa na kyautatawa.
Yawwa, ƙwaran gaske.
Don wani zaka ga sai a masa abu na kyautatawa kuma amma ya bijire.
Da jin daɗi. Mm.
To amma shi gaskiya ya yarda da wannan kuma ya faɗa wa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, har ma ya ce masa ya nemi abin da yake so daga wurinsa. To abin da Annabi Yaqub ya yi kafin ya dawo shine ya shirya kyauta wa ɗan uwansa wanda yake tunanin cewa akwai gaba a tsakaninsu.
Na'am. Ta shiga tsakaninsu. Mm. Ƙwaran gaske.
Tunda lokacin Allah masa albarka cikin zuriyarsa da dukiyarsa, sai ya nemo wato dabbobi kamar yadda ake faɗa a tarihi, ya nemo su da yawa, ya ɗebo kusan sama da 400.
Na'am. Na'am.
Tunda za a iya cewa kowane 100 daga cikin dabbobi shine ake cewa runduna ɗaya.
Na'am.
To shi ya nemo su har ko garke ɗaya.
Ko garke. Mm.
To ya nemo har garke 400, garke huɗu na dabbobi ya tura wa ɗan uwansa ɗin gabanin ya isa, don ya zama wannan ya zama sanadiyar tasliya da kuma kwantar da hankalin shi ɗan uwan.
Mm. Mm. Allahu Allahu. Tasliya da sanyaya zuciyarsa. Mm.
Wannan ma yana nuna tasirin kyauta wajen kwantar da gaba da ƙiyayya tsakanin mutane.
Na'am. Na'am.
To da ya dawo gida ya samu mahaifinsa a wani ƙauye da ake ce masa Habrun, wanda har yanzu dai yana can ƙasar Kan'an, ƙasar Falastinu ɗin, wanda a nan ne kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma rayu a wannan ƙasar.
Na'am. Na'am.
To nan ya zauna tare da mahaifinsa kuma har mahaifin nasa ya rasu.
Allahu Akbar.
Bayan dawowansa bai jima ba mahaifinsa ya rasu, kuma shine ya binne mahaifinsa. Daga nan kuma sai ya ci gaba da sauran rayuwarsa bayan mahaifinsa ya rasu.
Allahu Akbar. To Allah gafarta malam, waɗannan kissoshi da muke karantowa, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin annabawa a cikin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin annabawan a cikin wasu ɓangarorin hadisai.
Na'am.
Amma akwai waɗansu abubuwa da kake ambatowa wanda yake mai yiwuwa kai tsaye ba mu gansu a Ƙur'ani ba, kuma kai tsaye ba mu gansu a hadisi ba.
Mm. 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 Na'am.
Yanzu idan ina so in samu kissar Annabi Yaqub, waɗannan abubuwan da ka ambata da waɗansu abubuwa da ƙila za ka ambata su nan gaba, wani littafi ne za ka mayar da mu a kai ko kuma marji'i wanda za mu ga irin waɗannan bayanan?
Mm. Na'am. Mm.
Saboda ka san mu a aƙidar mu ta Ahlus Sunna, kamar yadda kai ishara, muna yin abu ne da dalili.
Na'am.
Sabanin su 'yan Shi'a suna yin abu ne da molanka.
Sosai.
Yanzu waɗannan kissoshin za a iya same su a ina?
To, waɗannan kissoshin za a same su a wurare guda biyu.
Na'am.
Littattafan tarihi da kuma littattafan tafsiri.
Na'am.
Littattafan tarihi, amma game da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, abin da na ambata a dunkulen nan na a baya na abin da ya shafi yarintansa da auratayya tsakanin sa da 'ya'yan kanin mahaifiya ko wan mahaifiyarsa, da samartakansa da ya yi da dawowansa duka, Sheikhul Islam ko Sheikhul Huffaz Ibn Kathir rahimahullah ya ambaci wannan kissar da ma sauran kissoshin da za mu ambata duka na Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a cikin littafin sa Qisasul Anbiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kissoshin annabawan Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Littafi ne na tarihi.
Na'am.
Sannan kuma za mu iya samun irin waɗannan bayanai daga littattafan tafsiri.
Na'am.
Wanda wasu daga cikin malaman tafsiri suke ruwaitowa daga su kansu Banu Isra'ila ne kai tsaye.
Na'am.
Kuma shi ma Ibn Kathir rahimahullah shi ma malamin tafsiri
Sun ce mufassir wa mu'arrikh.
Na'am.
Gashi nan dai.
Kuma muhaddith.
Wa muhaddith.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
To wannan shi ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar Abdullahi Sade, muna godiya ga Allah, sa'an muna godiya a gare ka. Masu kalmar da sauraron mu, Malam Umar Abdullahi Sade kenan wanda ya kawo mana tarihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim, a inda muka fara jin haihuwarsa da tarihin shi da kuruciyarsa har zuwa lokacin da ya yi aure. Sai dai mun koro shirin namu, amma ana nuna mun lokacin da aka tanadan ma shirin ya kawo jiki. Dole zan tattara inawa inawa in yi sallama da ku. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan aƙida da sunna, ya sa albarka a rayuwarmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ayyukan da muke gabatarwa a gidan wannan talabijin da sauran gurare ya mana amfani a rayuwarmu da bayan mutuwarmu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa.